Abin da yake faruwa a yanzu a duniyar musulmi, kowa ya ji labarin yadda Isra'ila take ta lugudan wuta a Lebanon. Tun wajen 23 ga watan Septemba ɗin nan suka fara lugudan wuta, wanda cikin abin da suka yi a 27 ga wata suka kashe shi shugaban 'yan Hezbollah Hassan Nasrallah ko? 27 ga wannan watan. Yau 30, yau kwana 3 kenan. To, musulmi wasu su ce sun tausaya, wasu su ce ba su tausaya ba. Amma abin da yake muttafaqun alaihi, mutanen Siriya da masoyansu ba za su taɓa tausayin abin da ya faru ba. Wanda duk suka sunna mutanen Siriya suka san abin da Hezbollah ta yi musu na kisan kiyashi da cin zarafi da faɗi. Wani ɗan Siriya da ke karanta jiya na cewa an yi wa matan da aka yi wa faɗi a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000 wanda aka yi wa faɗi. Ba magana wanda aka kashe, ba magana gidaje da aka ƙona, ba magana masallatai na sunna da aka ƙona. Waɗanda suka san abin da Hezbollah ta yi da umarnin Iran a Siriya, to yanzu raba alewa suke yi. Ko baka isa ka ce ba su yi daidai ba. Wato, ko maƙiyinka ne ya kashe wani maƙiyin naka, daɗi za ka ci. Isra'ila maƙiya ce ta musulmin duniya gaba ɗaya. Maƙiya ce. To Hezbollahi abinda ta yi abin nan a Siriya, duk wani ɗan Siriya da duk wanda ya san abin da ake yi, shi ma maƙiyarsa ce. Sai aka ce maka turji da wani turjin. Wai maka misali gwari-gwari ka gane. Ka san dai matsalar turji da ake. Da wani turjin, shi ma mai matsala. Sai suka yi faɗa sai ɗaya kashe ɗaya. Baƙin ciki za ka yi? Kai dai ba za ka ce kana jin daɗin turjin wancan ya yi nasara akan ɗaya turji ba, amma kuma an rage maka rikici. Ka je ka dubi, ka bibi yanar gizo ka ga yadda 'yan Siriya waɗanda suka ga bala'in Hezbollahi a cikin Siriya. Mutanen Siriya ɗin nan su suka taryi mutanen nan lokacin a 2006, lokacin da Isra'ila ta kawo mamaya, suka riƙa gudun hijira, 'yan Siriya su suka karɓe su, suka buɗe musu gidajensu, suka riƙa ciyar da su abincinsu, suka ba su mafaka, suka ba su ci da sha da kulawa kafin abubuwan su yayi. Amma daga baya lokacin da aka zo aka fara yi wa Bashar Asad zanga-zanga, shi kuma mutumin Iran ne, ita kuma Hezbollah wata kokara ce ta Iran. Saboda haka ta umarci Sayyid Hassan da abin Hassan Nasrallah cewa je ya kai farmaki da yaran. Abinda Financial Times suka buga jiya, sun faɗi yadda masu waɗannan biran Isra'ila suka samu bayanai akan Hezbollah ɗin. A dalilin shigar Hezbollah Syria, a nan suka tara bayanan da ba su taɓa samun shi ba. Lokacin da Hezbollah suka shiga Syria, ya zama da suna shiga suna kai kawo, suna haɗa kai da mutanen Syria ɗin da yaran Bashar Assad, wanda ake ƙara recruiting ɗinsu akan su yaƙen sunna. A nan ne ita kuma Isra'ila ta dasa karnukanta. Saboda haka suka tara mata bayanai game da Hezbollah. Jiya abinda Financial Times suka buga kenan. A nan suka samu dukkan sunayen manya-manyan kwamandojinsu da dukkan ƙiyadat ɗinsu. Shi yasa abinda suka yi na wannan 27 September ɗin, ai kusan duk Saful awwal ɗin duk sun kashe su. Yanzu Lebanon za ta samu sararawa saboda Hezbollah ƙungiya, muna magana akan Hezbollah a matsayin ƙungiya ba a matsayin Shi'a ba. Inda a ce kawai Shi'a da Yahudu ne kawai, ba wani abu tarnaƙi da ya kasance a baya, ba wanda zai kawo kwatance ya ce da Yahudawa da waye waye ko wani waye waye ko wani. Babu shakka in ana yaƙi da Shi'a da Yahudu, to duk wani musulmi a duniya zai goyi bayan Shi'a ne. Saboda haka ba muna magana ne saboda Hezbollah Shi'a ba ne, saboda Hezbollah ƙungiya ce ta ta'addanci wacce suka yi ta'addanci a Syria lokacin da Bashar Asad abin nan ake faɗa da shi. Ba ma ba mai da suka daga zubarwa abin nan, kashe mutane da suka yi. Saboda haka ba ana magana ne akan su ba a matsayin Shi'a, ana magana akan wata ƙungiya. Ka duba Al-Qaradawi duk da sassaucinsa, amma akwai kilif ɗinsa yana nan yana magana akan Nasrul, shi wannan Nasrallah, yana cewa Nasrallat ne ba Nasrallahi, an sa Allat, Allat wal Uzza, to Nasrallat ne. Yace wannan ba Hizbullahi ba ne, Hizbu Shaytan. Yace su ne wanda Allah istahwaza alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytan hum al-khasirun. Kilif ɗin yana nan na Qaradawi, saboda a lokacin abin da suke zazzagawa musulmin Siriya na wuta, shi yasa in kowa zai ja bakin shi ya shiru bai nuna jin daɗi ba, to mutanen Siriya dole kai musu uzuri, saboda su sun ga abin da wannan Hezbollah suka yi musu. Saboda ana magana ne akan abin da Hezbollah suka yi ba don suna Shi'a ba, ba wai kawai don suna Shi'a ba. Ba wanda zai so abin da zai faranta wa Isra'ila rai ko ya yake. To amma in mutum ya tuna abin da waɗannan suka yi, to zai tuna faɗar Allah wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Wani azzalimi ne ya buge wani azzalimi kawai. Kuma a yanzu ita gwamnatin Lebanon za su samu sararawa, saboda sun riƙe gwamnatin Lebanon ɗin yanzu wajen shekara nawa aka yi ba prime minister, sun hana a yi zaɓe, ba prime minister, haka ake zaune saboda son zuciyarsu da cewa sulhun da aka yi a Ta'if ya ba su shugaban majalisa, saboda a Lebanon sunna su suka fi yawa, sannan Shi'a, sannan Kirista. Da aka yi ta yaƙi shekara 20 ana yaƙin basasa, har aka samu aka yi sulhu a abin a Saudiya lokacin Fahad. Aka tsaya akan cewa to yanzu duk sanda za a yi zaɓe, tunda dama in dai ƙuri'a za a jefa ita ce za ta nuna shugaba, to kusan duk sunna ne za su cinye. To kaga za a yi ta rigima kenan. Sai aka ce to prime minister ya tafi wajen sunna, tunda tsarin prime minister suke. Shugaban ƙasa na jeka na yi ka ne, baya da wani hanawa, baya sawa, baya hanawa. Ceremonial yadda ka dai san sarautar mu ta nan, ka san sarautar mu, ba ka da ɗan sanda, ba ka da soja, ba ka da kurkuku, ba ka da komai, sai dai kawai a dinga girmama ka kuma ana jin maganar ka. To haka sarkin yake. Sai aka ce to a ba kiristoci. Saboda haka za ka ga duk sanda za ka shugaban ƙasa, ba sarki ba, shugaban ƙasa, to abin da zai zama kirista ne. Sannan shugaban majalisa shi kuma ya zama Shi'a ne. Haka aka yi sulhu. To amma daga baya Hezbollah sun zo sun abin nan. Kudancin Lebanon gaba ɗaya a hannunsa yake, wata gwamnatin ce mai cin gashin kanta. Kai in ba ɗan Shi'an ne ba, ba ma a barin ka shiga yankin. Wanda suke zuwa Lebanon su tsare ɗan tasi su ce kai su kudancin Lebanon, ya ga zai kai su, ba wanda zai shiga da kai. Suna da komai nasu, da rundunarsu, da sojojinsu, da komai nasu. Ta gwamnati cikin gwamnati, ina ƙasa za ta tafi haka? Allah ya sa dai wannan ya zama sanadiyar tarwatsewar Isra'ila ita kanta. Allah ya ƙara gwara kansu su yi ta faɗa duk su kashe kansu duk a huta.
To shi da ya ce wali hadha qala Sufyan ath-Thawri man faddala Aliyan ala Abi Bakr wa Umar faqad azra bil muhajirin wal ansar. Duk wanda ya fifita Ali akan Abubakar da Umar, inji Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, ce duk wanda ya fifita Ali akan Abubakar da Umar to ya rena wa muhajirun da al-ansar hankali, ya rena musu hankali. Muhajirun da al-ansar su suka haɗu suka fifita Abubakar suka naɗa shi khalifa, bayansa suka yarda da khalifancin Sayyidina Umar. To wani sai ya zo ya juya abin, kaga ya rena hankalin su kenan. Wa ma ara yas'udu lahu ila Allah amalun wa huwa kadhalika, bana zatan mutumin da zai riƙe wannan aqidar yana kuma kan wannan aqidar aikinsa zai je ga Allah. Wani Abu Dawud ya rawaito shi a cikin littafin Sunan, a cikin Kitabus Sunna, inda ya kawo wannan cewa duk wanda yake ganin Ali shi ya fi cancanta ya zama khalifa ba Abubakar ba ba Umar ba, to ya rena hankalin waɗannan mutane, ya ɗauki waɗannan mutane duk ba daidai suke ba, shine akan daidai, don haka aikinsa ba zai je ko ina ba. Wa ka'annahu yu'arridu bil Hasan ibn Salih ibn Hayy, a lokacin kamar yana shagube ne ga wani malami a wannan lokacin da ake kira Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy, shi ma mutumin Kufa ne, kamar yadda duk garinsu guda ɗaya. Shi ma shi'a yake, amma shi'a Zaidiya wacce ake kira Salihiyya a cikin rassan shi'a Zaidiya as-Salihiyya, to ita yake yi. Wannan wahum aslahu tawa'if Zaidiya, sune mafi daidai, mafi kusanci, wato mafi inganci daga cikin ƙungiyoyin Zaidiya, su wanda suke dangantuwa zuwa ga Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy. Al-Hasan ibn Salih ibn Hayy yana da wani ra'ayi na Khawarij har ila yau, sawa kuma yana da ra'ayi na Shi'a Zaidiya. Shi'a Zaidiya suna ganin a wato Abubakar da Aliyu ya fi Abubakar da Umar daraja, amma sun yarda da shugabancin Abubakar da Umar, domin an yarda ko da akwai wanda ya fi wanda bai kai shi bai shige gaba, kamar limancin sallah. Ba wai dole wanda ya shige gaba ba ya fi duk wanda suke gun. In ya shige wanda bai kai ba ya shige gaba, to duk abin da ya sallar da ta yi. To suna ganin Abubakar da Umar duk da ba su kai Aliyu ba, dan sun wuce gaba sun yi shugabanci ta yi, amma dai in aka zo aka yi zube ban ƙwarya, Aliyu shine gaba. To shine shi Sufyan al-Thawri yake cewa to wannan kare na wa muhajirun da ansar hankali kenan, gaba yana masa shagube. A lokaci yayi sai mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.